Biya kuɗi. Yanzu misali akwai Simple Gallery Pro ɗin nan. Wannan Simple Gallery Pro ɗin za ku ga dole sai ka biya 245 sannan za ka yi downloading ɗin shi. To idan baka biya ba, ba za ka taɓa yi downloading ɗin wannan application ba. Amma insha Allah za mu nuna wata hanya wacce za ka yi downloading ɗin kowane application, ba ma iya wannan Simple. Assalamu alaikum, barkamu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka nuna yadda za ka sauya namban wayanka a WhatsApp ba tare da ka sha wata wahala ba, yau kuma insha Allah za mu nuna wata hanya wadda za ka ɗauko kowane application wanda ake biyan kuɗi ba tare da ka biya ko sisi ba. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. So abu na farko da zaka fara yi shine sai ka shigo cikin Chrome ɗinka ko kuma browser ɗin da kake amfani da shi a wayanka. Kana shiga ciki sai ka zo ka rubuta AC Market kamar haka. So bayan ka rubuta AC Market, zaka ga wasu bayanai nan sun zo, mabambantan bayanai kala-kala. So ba a buƙatar ka shiga kowanne a cikinsu. Wannan na saman dan zaka fara shiga. Kana shiga za a nuna maka inda zaka yi downloading ɗinsa. Akwai downloading kala biyu, akwai na Android, akwai na iPhone. Idan ka san iPhone ce kake amfani da shi, sai ka zo ka taɓa download for iPhone ɗin nan. Idan kuma ka san Android ne kake amfani da shi, sai ka taɓa download for Android. So bayan ka taɓa download for Android kamar haka, zai wuce kai tsaye, za a nuna maka yadda zaka ci gaba da yin downloading ɗin wannan application. Akwai link guda biyu, akwai AC Market application link 1, akwai AC Market application link 2. To misali abinda ake so kawai ka taba shine AC Market app link 1 ɗin nan. Kana tabawa zai tafi, zai wuce ya yi maka downloading. So wata wayan tana nuna wannan zaɓin, wata kuma ba ta nunawa. Za ta tambaye ka kana so kai wannan downloading ne na wannan application ɗin. Idan misali wayan ka ta riga ta nuna ma, ta tambaye ka kenan, sai ka taɓa alamar download. Idan kuma bata nuna maka ba, sai kawai ka wuce kai tsaye, application ɗin zai downloading da kanshi. So bayan ka taɓa alamar download ɗin nan, zai ta yin download kamar yadda kuke gani. So bayan ya gama downloading, gashi nan har ya zo. Wannan ita ce fuskar application ɗin kamar haka da kuke gani. Wannan shine application ɗin. Bayan ya buɗe maka haka, kayi opening, zai buɗe. Wannan ita ce fuskar application ɗin. Sai ka taɓa OK kai tsaye. Zai buƙaci ka bashi dama domin ya access ɗin media ɗinka da photos ɗin da yake cikin wayanka. Da ka taɓa allow shikenan, sai ka ƙara taɓa allow again. So bayan ya buɗe maka, zaka ga akwai wajen searching, sannan kuma akwai wajen alamar download. Wajen searching ɗin nan, anan ne zaka rubuta kalar application ɗin da kake so ka ɗauko ba tare da ka biya ko sisi ba. A cikin application wanda idan kana so zaka download ɗinsu sai ka biya kuɗi, bara mu muku misalin wani daga cikin su. Akwai FL Studio Mobile. So bayan ka zo ka taɓa, sai ka zo ka duba, zaka ga gashi nan free ne nan, zaka ɗauko shi ba tare da ka sha wata wahala ba. Sai ka taɓa wannan alamar download ɗin. Gashi nan, sai ka ƙara taɓa wajen da aka rubuta free download. Kana taɓa free download nan, zai ci gaba da yin downloading, sannan kuma ka installing ɗinsa a wayanka, ka ci gaba da yin amfani da shi ba tare da ka samu wata matsala ba. So misali yanzu kun ga nan kyauta ne ba tare da an biya ko sisi ba. Idan muka shiga Play Store muka rubuta sunan shi, muka rubuta ML, okay, muka rubuta FL Studio Mobile, za ku ga ba za ka iya ɗauko sa ba, dole sai ka biya kuɗi. So kamar yadda kuke gani, wannan shi application ɗin exactly shine wancan wanda muka je muka ɗauko shi a kyauta. Wannan kuma gashi nan dole sai ka biya kuɗi zaka ɗauko shi. So ta wannan hanyar ta cikin AC Market, insha Allah zaka dinga ɗauko duk wani application ba tare da ka biya ko sisi ba. So idan wannan ne farkon shigowar ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.